نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 14 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 6 da wata na 3, watan Maris, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'u wad-Dawa, wanda wasu ke kira da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan, a cikin wannan halka ta takwas, halka ta takwas, wanda kuma za mu tashi na darasi na takwas ne da ikon Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zama mana jagora duniya da alkiyama. Mun kwana akan ƙarshen fasali da malam yayi bayani akan abun da ya shafi watan addu'a da kuma ko ince asma'ullahi al'azam ko ismullahi al'azam, wanda yau za mu tashi akan fasali na gaba. Malai ce: faslun. Wa kathiran ma tajidu ad'iyatan da'a biha qaumun fastujiba lahum, wa yakunu qad iqtirna bid-du'a'i daruratu sahibihi wa iqbaluhu 'ala Allah aw hasnatun taqaddamat minhu, ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ijabata da'watihi shukran lihasnatihi, aw sadafa waqta ijabati wa nahwi dhalika fa ujiba da'watihi. Malike cewa wa kathiran ma tajidu ad'iyatan da'a biha qaum, so diyawa zaka samu addu'a da mutane za su roki Allah subhanahu wataala da ita, fastujiba lahum, sai Allah ya karɓa musu wannan addu'a. So da yawa wasu mutane suna roƙon Allah da addu'a, kuma sai Allah subhanahu wataala ya karɓa musu wannan addu'a. Wa yakunu qad uqtirna bid-du'a'i daratu sahibihi, sai kasance an gwamaya, an hada wannan addu'ar da kuma larurar ma'abuci wannan addu'ar, da larurar da shi wanda yake addu'ar ya roki Allah, sai Allah ya hada ko sai aka hada addu'arsa da larurarsa, duba da larurar da ya roki Allah subhanahu wataala, wa iqbalihi ala Allah, da kuma fuskantarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya mai da al'amarinsa baki ɗaya ga Allah madaukakin sarki. Aw hasnatun taqaddamat minhu, ko kuma ya gabatar da wani aiki kyakkyawa, sai ya tawassali da wannan aikin da ya aikata domin ya Allah ya karɓa masa watan addu'ar da ya gabatar. Domin wannan sunna ce ta annabawa da magabata cewa suna biyewa addu'a ne da aiki nagartacce idan suka yi. Misali, ka ɗauki annabin Allah Annabi Ibrahim, lokacin da ya wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt, ko haka Allah ya faɗa. Sai gashi annabin Allah yana addu'a bayan sun daga wannan foundation kin ginin, sai gashi yana addu'a.
To sultari annabawan Allah idan suka aikata aiki na alkhairi suna roƙon Allah subhanahu wataala, sai su yi tawassuli da wannan abun. To malike cewa ja'ala Allah subhanahu wataala ijabata da'watihi shukran li hasanatihi, sai Allah ya sanya karɓan addu'a sa kamar godiya ne da kyakkyawan da ya aikata, kamar Allah subhanahu wataala ya yabi abun da ya aikata ne. Ma'ana idan mutun yayi aiki na kirki, aikin ƙwarai, aikin nagarta, aikin da Allah yake so, sai ya nemi tawassuli da wannan aiki gun biya masa bukatarsa, to sai Allah ya karɓi addu'a. To kamar ana son a nuna maka cewa aikin da ka aikata Allah ya yabi wannan aikin ne. Idan mutun yayi addu'a ai bayan yayi wa nagartaccen aiki sai Allah ya karɓi roƙonsa, to wannan alama ce ta cewa aikin da shi ya aikata watan Allah ya yabi abun. Misali kai ne kai azumin Litinin ko kuma Alhamis, kana da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wataala, bayan kai ka buɗe baki sai kai tawassuli da wannan azumin da kai, sai ka roki Allah wata buƙata taka, sai kuma Allah ya karɓa maka ya biya maka wannan buƙata. To ana son a nuna maka cewa wannan azumin da kai Allah ya yabe sa ne. Wannan shine abin da malai yake so ya nuna mana. Ina fatar mun fahimta. Kamar da aka kawo kissar wa'ancan mutane guda uku wa'anda suka shiga cikin dutse, suka cikin kogo, dutse ya rihe da su, suka roki Allah da ayyukan da suka aikata nagartatu. Kaga Allah ya yabi aikin da suka aikata ne. Da kai ni da kai dan uwa da ke yar uwa, a duk lokacin da kai aikin alkhairi ka roki Allah bayan sa, kai tawassuli da shi, Allah ya karɓa maka, to Allah subhanahu wataala ya yaba wannan aikin naka ne. Ina fatar mun fahimta. Aw sadafa waqta ijabati, ko kuma wannan aiki, wannan addu'ar ta dace da lokacin da ake karɓan addu'a. Mun yi bayanin lokutan da ake karɓan addu'a. Idan addu'ar mutum ta dace da lokacin da ake karɓan addu'a, to sai Allah subhanahu wataala ya karɓa masa wannan addu'a. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan na mutun ya bi adab ladubban yin addu'a da kiyaye su kafin yin addu'ar kin. Fa ujibat da'awatuhu, sai aka karɓi watan kiransa a roƙon da yayi, sai Allah ya karɓa. To fa yudhannu dhan, a nan ne fa wanda yake zato sai ya zai tsammanin cewa anna sirra fi zalika addu'a, wai sirri a cikin lafazin wancan addu'a ne da aka yi amfani. Idan mutun yayi addu'a sai Allah ya karɓa masa, to so tari akwai wanda yake zaton cewa Allah ya karɓi addu'ar wanda ya roke su ne ta dalilin yayi amfani da wasu kalamai. Ina fatan mun fahimta. Fa ya'khudhuhu mujarradan an tilka al-umur allati qaranatuhu min zalika ad-da'i, sai ya karɓa mujarradan, yana mai tirato an tilka al-umur, game da wa'ancan ababe allati qaranatuhu fi min zalika ad-da'i, wanda aka hada su daga wancan wanda yayi addu'a. Ma'ana a lokacin da mutun yayi addu'a, addu'a sa ta ci karo da lokacin da ake karɓan addu'a, ko kuma ya gabatar da wani aiki nagartacce, yayi tawassuli da wannan aikin, to shi wanda yake tsammanin cewa idan aka yi addu'a lafazin addu'ar shi kadai ne ke sanya Allah ya karɓi addu'ar, to sai ya zaton wannan abun ba tare da ya lura ba cewa ashe addu'a akwai ladabi da ake da buƙata aini a kiyaye a wajen addu'a. Sannan kuma akwai lokutan da ake roƙon Allah subhanahu wataala, kuma ƙararawa da ƙaro akwai irin alfaz lafuzan da ake roƙon Allah subhanahu wataala da wa'annan abun. Wa hadha kama idza ista'mala rajulun dawa'an, malace misalin wannan kamar mutun ne wanda yake fama da rashin lafiya, ista'mala dawa'an, sai amfani da wani magani nafi'an fil waqti alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi. Wannan maganin sai yayi amfani wanda yake mai amfani ne a cikin lokacin da ya kamata, kuma sigar ta kamata. Misali daga cikin magani, misali a ce magani kaza, misali mu ɗauki abun da ya shafi irin misali antibiotic wannan, sai mutun ya ji mu yana cikin akwai kuma ibi yana kashe ciwo, sai mutun ya sha magani a irin lokacin da ya kamata a ce mai shan magani ya sha, sai kuma Allah ya dage ciwon da yake fama da shi. Kaga shan maganin sila ce, sababu ne na samun warakar, amma ba shi ba ne haƙiƙanin warakar.
Ko mun fahimta? Wanda za mu zo mu ga cewa yarda da cewa shan magani shine waraka, to kamar mutun yana inkarin tauhidin sa ne, watan yana shirka a cikin tauhidi kamar da malumai suka faɗa. To malai ce fantaba bihi, sai wannan magani yayi amfani da shi. Ka bi kaida ta likita, aka ce ka sha bayan ka karya da safe, sai kuma ka tashi ka sha da safe bayan ka karya, ka bi kaida kenan ko? To sai kuma cinyan yayi sauƙi akan ka. To wanda yake zato fa yazunnu ghayruhu anna istimal hadha ad-dawa bi mujarradihi kafin fi husul al-matlub. Wanda bai fahimci abin ba, baya da tunani, karatu da kuma hankali na addini, sai ya tsammanin cewa shan magani shine yake kawo warakar. Na fata ku fahimta. Shi wanda yake tunani, wanda bai fahimci aqida ba, domin wannan babi na nami na tauhidi, saboda mas'ala ce ta at-tawakkul da kuma al-akhdh bil asbab, wanda karatu ne cikin tauhidi. To shi wanda bai fahimci abun ba, sai ya tsammanin shan maganin shine zai sanya ya waraka, alhali kuma akwai wanda suke da irin ciyon sa, saboda bai bi ka'idodin da ake shan magani ba, sai ya sha kuma ba zai warke ba. Ko kun fahimta? Wannan tana kama da yawa. So da wani maganin zaka sha yayi maka amfani a jiki, dalili ya dace da yanayin da zai amfani a jikinka, sannan kuma ka sha shi a lokacin da ya kamata, sannan kuma ka ɗauki maganin da ya dace ka sha ne. Idan ya saba, ya zamanto misali, ala sabilil misal, mutum ne ke fama da ciwon kai, sai ya sha maganin ciwon ciki, eski zai masa amfani? Na'am. Mutum ne ke fama da ciwon kai, sai ya sha maganin ciwon ciki, kaga bai ɗauki hanyar samun warakar ciwon kai ba. Haka ita ma addu'a, to dole sai ka bi hanyar samun waraka, karɓan wannan addu'ar shine ka kiyaye ababen da muka ambata a baya. Malace wa hadha mawdi'un yaghlitu fihi kathirun minan nas, kana ghalitan. Wannan yayi kuskure ne, ko mafi yawan mutane suna kuskure a cikin wannan ɓangaren, cewa yin amfani da addu'a, misalin mun karanto ismullahi al'azam, sai mutun yayi addu'a, to kake tsammanin cewa a'a, mujarradikin dan ka faɗi wannan kalmatakin kadai zai sanya Allah ya karɓi addu'arka. Akwai abun da ya kamata ka ƙara da shi. Aka ce in ka da kyawu ka ƙara da mi? Da wanka. Akwai adab, ladubban da ya kamata mutun yayi kafin yayi addu'a, ya zamanto addu'an nan ba a baki ba kadai, har a zuci kana yin ta. Sannan kuma kai kana da arwalla, ka yabi Allah subhanahu wataala, kai wa manzon Allah salati, in son samu ka aikata wani aiki nagartacce. Kaga irin wannan kuma sai ka zo da buƙatar ka, kuma kana mai lallashin Allah subhanahu wataala, domin shi Allah ba a yi masa tilas. To irin wannan sai Allah ya karɓi addu'arka. Amma kawai amfani da lafazin addu'ar kadai, to baya sanya Allah subhanahu wataala ya biya mutum buƙata. Ina batar mun fahimta. Malace wa min hadha annahu qad yattafiqu du'a'uhu bidirari inda qabri fayujabu. Wani lokaci ake iya samun mutum da yake cikin damuwa, sai yayi addu'a a wajen wani kabari, to kuma sai Allah ya dibi halin da yake ciki, cewa gashi yana cikin damuwa, shine al-muttar, wanda ke cikin halin haulayi, to kuma sai ya dace addu'ar da ya roki Allah subhanahu wataala da ita, sai Allah ya karɓa, amma kuma a wajen wani kabari. Kusan yin addu'a a kabari kuskure ne, kuma haramun ne, shirka ne. Ka zo wajen kabarin duk girman mai girma, duk rawanin mai rawani, haramun ne ka je a kabarinsa ka roki Allah buƙata, haramun ne. Har annabin Allah ba a yarda ba ka zo a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai addu'a, ba a yarda ba. Ma'ana ka zo da wata buƙatar ka, domin manzon Allah baya biyan bukatun mutane. Ubangijin annabi shike biyan bukatu. Shi sanya galiban yanzu in ka ɗauka misalin a rauda, so tari ma yanzu take kai ana liƙewa ma, saboda shirkan yayi yawa. Kaga wani ya zo da wasu kalmomin sa na shirka yana faɗa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani takanas ta garin su zai tashi daga garin su zawwa kabarin wani malami, ya je yana ya ga wai duka garin su ba za a karɓi addu'arsa ba sai ya je wajen wannan kabarin. Ko kun fahimta? To wannan kuskure ne. Daga yin addu'a a wajen kabari, ka roki kabarin wani, haramun ne, shirka ne, daga cikin shirka. Domin shi kan ne baya yi wa kansa wani amfani, balantana kai ya maka wani amfani. Wallahi akwai wasu kaburan da har kuɗi ake sanyawa saboda ka shiga kai ziyara, kai addu'a a wannan kabari.
Wannan haramun ne. To malai yake cewa fayadhunnul jahil, sai jahili yayi tsammani anna sirra lil qabr, ya zo yayi addu'a wajen kabarin an karɓa. To wanda yake jahili sakare sai ya tsammanin cewa sirrin wajen kabarin ne. Ko kuma ta tsayuwar shi a wajen kabarin wane shine silar karɓan addu'arsa. To wannan wanda zai yi wannan tunanin, miye sunan shi a musulunci? Na'am, jahili. Kusan shi jahili ma, shi aljahlu ma anwa, jahilci ma nau'i nau'i ne ko? Akwai jahilci mai dan dama dama, akwai jahilci, akwai wanda shi ba jahili ba ne, gafili ne, rabkana ya san abu amma ya rabkana kansa, to sai a tunatar da shi. Akwai kuma wanda ya manta ne, sai a falkar da shi, sai a tuna masa abin da ya manka. Wancan wanda ya gafala sai a falkar da shi akan abin da ya abun nan. Sannan kuma akwai wanda shi bai ma sani ba, to shi sai a karantar da shi. To me wuyar al'amari shine wanda shi bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, kuma shina jiran wanda ya sani ya faɗa ya ƙaryata shi. Ko kun banta? Shi bai sani ba, kuma bai yarba cewa shi bai sani ba, kuma yana jiran wanda ya sani ya faɗa ya ƙaryata shi. To wannan shi ake ce ma jahilun murakkabun. Wannan jahilun murakkabun kenan, kuma su suka fi yawa cikin al'umma. Shi yasa kake wasa da tafiya karatu. Har annabin Allah ya mutu, wallahi yana zuwa makaranta. Baka ba ne? Mala'ika Jibril yake zawa su karatu da shi. Allah ya datar da mu. To malike cewa walam ya'lamu anna sirra lil idrar, bai san cewa sirrin da yasa Allah ya kabe addu'ar ba shine ya shiga cikin wani hali, kasancewa shi cikin damuwa. Damuwar ce ta sanya Allah ya karɓi addu'ar, ba wai kabarin ba. Domin shi Allah shine wanda yake karɓar wanda yake cikin damuwa. Mun gayi cewa na daga cikin auqatul ijaba shine mutun ya roki Allah lokacin da yake cikin damuwa. A duk lokacin da ka shiga cikin damuwa, to Allah subhanahu wataala yana jin daɗin ka roke sa. Har ma hadisi na Annabi sauke cewa idza aznaba abdan, idan bawa yayi, idza aznaba abdun, idan bawa yayi zunubi, sannan ya ce Allahumma inni amiltu dhanban faghfir li, ya Allah ni kan na yi zunubi, Allah ka gafarta min. Sai Allah yayi mala'iku shela ya ce alima abdi anna lahu rabban yaghfir lahu, bawana ya san cewa akwai ubangiji, yana da ubangijin da yake gafarta masa. Sai Allah ce faqad ghafartu li abdi, na gafarta wa bawana. Haka wanda yake cikin damuwa, daga shiga damuwa baka nemi agajin kowa ba sai na Allah, to sai Allah ya faɗa wa mala'iku cewa bawana ya san cewa akwai wanda yake kuranya damuwa, to sai kawo damuwarsa a wajen mu, mu kuma ba ma mai da damuwa. Ko kuma fahimta? To kasancewar ya roki Allah cikin damuwar, sai Allah ya amsa masa addu'arsa. Shi yasa Allah ce amma yujibul mutarra idza da'ahu. A duk lokacin da mai damuwa ya roki Allah, to Allah subhanahu wataala yana karɓa masa. Wa sadaqa allaja ila Allah, kuma ya gaskanta watan komawa, alluju kenan, komawa Allah subhanahu wataala, ya rarrashi Allah, ya mai da zuciyar gaba ɗaya cewa Allah ya isa ya biya masa. Asa akwai wanda yana kunkuntan cewa iska Allah zai karɓa, to irin wannan ba za a karɓa masa ba. Wanda yake ezite, yana shakku a cikin addu'arsa, wataƙila ai, wataƙila ba za a yi masa ba. To wannan so ake ka roki Allah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna da tabbacin Allah zai karɓa muku. Amma mutum yana roƙo so wataƙila dai gashi dai, wataƙila a karɓa, wataƙila dai kar a karɓa, a karbawa. To irin wannan mutum ya ɗauko hanyar ba za a karɓa masa ba. Ka roki Allah cewa addu'arka Allah ya karɓa. Ana son bawon Allah duk lokacin da zaka yi addu'a, zuciyarka ta gamsu, ta cika da yaqini 100% cewa abin da ka roka Allah ya baka. Ko kuma fahimta? Ko da baka same shi a wannan lokacin ba, shi Allah ya san abin da ya maka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malace fa idza hasala zalika, idan wannan ya abuku fi baitin min buyutillahi kana afdal, musamman ma mutun ya roki Allah gashi cikin damuwa, kuma ya dace da lokacin da ake karɓan addu'a, zuciyarsa da kuma gangan jikinsa gaba ɗaya suna cike da yaƙinin Allah zai karɓa, kuma sai hakan ta faru daga ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wataala, to kana afdal, wannan shine mafifici ma mutun yayi addu'a, wa ahabbu ila Allah, kuma shine mafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka roki Allah a ina?
A masallaci, a ɗaya daga cikin dakunan Allah subhanahu wataala. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ina ne Allah ya fi so? Annabi ke cewa inda Allah ya fi so, wuraren da Allah ya fi ƙauna ba inda ya kai masallaci. Ko kun baita? Duk cikin duniya baki ɗaya ba wani huri mai kima da daraja da Allah yake ƙauna kamar me? Kamar masallaci. Shi yasa Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah man amana billah. Masu imani su ne ke raye masallacin ne. Ko kun ga wannan karatun na daga cikin raye masallaci. Wai ya ga ce raye masallaci ba a zo a sanya a ƙawata gidan shi ba shine a raye masallaci. A'a, a zo a yi ibada a ciki, a bauta wa Allah a ciki, shine raye masallaci. Jama'a ko mun fahimta? To da haka Allah subhanahu wataala yana son masallacin ne. To a wannan gidajen na Allah subhanahu wataala, to in kai addu'a kaga ka dace, Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Kaga ana nuna maka cewa yin addu'a a masallaci to a wani lokaci kenan? A lokacin da kake cikin sallah kuma. A lokacin da kake cikin sallah, domin duk cikin aiki ba aikin da Allah ya fi ƙauna kamar sallah, babu. To kuma sai ka zo ka roki Allah a ciki, kuma musamman ma a ce ka je sujuda, ka dora goshi da ƙasa, ka fi kowa kusa da Allah subhanahu wataala. To a nan sai ka baje bukatunka da Allah. Sai mutun ya baje iya bukatunsa. Kuma in zaka roƙa fa, ka bar roƙon dan kadan, domin Allah ghaniyun ne fa. Allah baya jin tsoron talauci. Shi Allah abin da ke wajensa na arziki mai yawa ne. Saka in zaka roƙa, ka roƙi da yawa. Jama'a kuma mun fahimta? In zaka roƙan Allah to ka roƙi abu da yawa. Yasa annabi ya ce in zaka roƙan Allah aljanna, ku roƙi Allah ya baku firdausi dan ta yi girma. To in zaka roƙi Allah al'amari na rayuwa, to ka roƙi Allah abu mai girma. Kakka zo ka tsaya kana dan roƙan dan kadan ne, a ka roƙa Allah mai girma. In duk za a tara mu kowa a bashi buƙata ce, kowa ya zambe biliyoniya, to abin da ke wajen Allah ba zai rage ba. Kashe sa ai Allah subhanahu wataala akwai hikima cikin al'amarinsa. Kuma wallahi fabtagu indallahi rizqa, ku nemi arziki wajen Allah subhanahu wataala. Wallahi ba wanda ya isa ya arzuta ka bayan Allah, babu shi, babu. Ka roki, ka nemi arzikin ka wajen wa? Wajen Allah subhanahu wataala. To malike cewa idan hakan ta faru a masallaci daga cikin dakunan Allah subhanahu wataala, to Allah ya fi ƙauna daga masallaci daga cikin dakunan Allah subhanahu wataala. Masallaci abu ne mai girma, abu ne wanda shigowa cikin shi kawai ka zo ka zauna rana za ka maka. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad, idan mutun ya shigo a masallaci da niyyar sallah, sai ka zauna kana jiran sallah, ana rubuta maka ladar kana yin sallah ne. Kuma Allah zai turo mala'iku na musamman suna maka addu'a. Duk bukatunka na alkhairi za su dinga, ya Allah, sai an kira sunanka fa, ga wani dan wani, ya Allah yana zaune, ya Allah ka san abin da yake da buƙata na alkhairi, Allah ka basa, ya Allah ga makiya sun sa shi gaba, Allah kai ke kariya, kare ka tafi ta kowa, Allah ka kare sa. Kaga ko baka yi ba an kare maka. To yanzu fa zama cikin masallaci mutane kamar masu yan Kano ma ba ma da haƙuri zama cikin masallaci, musamman ma yan kasuwa. Kai, musamman yan kasuwa ba sa da hakurin zama cikin masallaci, ana karewa a kamar ana tutsa mutane. Amma abin da zai baka mamaki, sai an zo taron siyasa sai ake sha bi ba a damuwa. Wannan ma ya cika dogon karatu ma wallahi abin mamaki yake masa. Allah ya samu wange lafiya. Malace faslun wal adiyatu wat ta'awidhat bi manzilati silah. Malike cewa kaga addu'o'i da kuma at-ta'awidhat, neman tsari, shine at-ta'awidhat, neman tsari. Kaka zama baka neman tsarin Allah subhanahu wataala. Annabin Allah ne fa aka ce kace qul a'udhu birabbil nas. Annabin Allah ne ce kace qul a'udhu birabbil falaq. Kafin a saukar mu manzon Allah da wannan surorin, manzon Allah ai an jarrabe shi dan an ga cewa ashe Allah yana iya jarrabar kowa a rayuwa. Sihiri aka yi wa manzon Allah ya kama annabin Allah. Sihiri aka yi wa annabin Allah kuma ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya kwanta bai da lahiya. Ashe min babi aula ka dage da wannan addu'ar. Kuma mala'iku suka zo suka yi masa ruqya kuma ya samu lafiya. Kuma karanta wa'annan surorin sai ya ce to ga magani, ka nemi tsarin Allah. Ka nemi tsarin Allah da wa'annan da kulakuzan, kakkai wasa da karanta su. In ka tashi da safe to karanta uku, ikhlasi uku, falaki uku, nasi uku. Da ikon Allah sai dai kana ta direwa kana bajewa.
A tayi ba a ganin ƙarshen ka, saboda Allah na tare da kai. Musamman ba kuma in ka zo da za ka kwanta, irin su a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ka maimaita so uku. Amma mu yanzu ina kawai salula ta hana mu azkar. Mutum yana zuwa kawai daga navige sai ai a bige da kai mai ka huce. Shi yasa da dan da nan da an kama kowa sihiri ya kama shi kowa, saboda babu azkar. Kawai jikin mu sake yake, babu mai ba jikin sa protection, babu mai ba jikin sa kariya. Wani ba ma sai kawai kambun baka ma sai ya baki kawai sai ya abin nan kin mutu. To saboda kare kanka ka zamanto kana yawaita at-ta'awizat, da yawaita addu'a, da yawaita neman tsarin Allah subhanahu wataala. Gashi manzon Allah yana roƙa ma Al-Hasan da Hussein kullun da yake ce musu wa'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli aynin lama min ash-shaytanir rajim. Haka manzon Allah yake karanta musu, ina neman tsarin Allah da kalmomin sa masu cikakku ya kare ku daga dukkanin sharri. Ka karanta, ka karanta ma ayyanka. So da yawa in aka neme ka ba a same ka ba, to abun yake iya komawa ga yara. To ka dage, mata ku dinga ja musu kunne su dinga karantawa dan akwai rauni gare su. Malaci to kaga addu'a da kuma neman tsari bi manzilati silah, matsayin su matsayin makami ne. Ka san yanzu ƙarhin soji gaba ɗaya bindiga sako sai daga san soji da bindiga ita ce ƙarfin sa. To haka kai ma mai imani ƙarfin al'amarinka shine addu'a da neman tsari. Wasilahu bi daribihi la bi haddihi faqat. Ay addu'a abin nan me yake suna silah, makamin bi daribihi da kaihinsa gaba ɗayan sa, la bi haddi ba kai ba kadai. A sau lokaci har bayan yana aiki. Yanzu takobi misalin ai ba ciki kawai ke aiki ba, har wajen ma yana aiki ko kowanne da aikin da yake yi. La malaci la bi haddihi faqat. Famata kana silahu silahan tamman la afata fi, was-sa'idu sa'idun qawi wal mani'u mafqud haslat bihi al-kinayatu fil adu. A duk lokacin da makami ya zamanto cikakken makami, babu illa a tattare da shi. Don akwai bindiga a hannunka babu kaltushe, miya amfaninta? Na'am, bindiga a hannun soja babu kaltushe, miya amfaninta? To kaga ba ta cika silahul tam ba ko? To as-silahu tam, makami cikakke wanda babu aibi tare da shi. Was-sa'idu sa'idun qawi, wanda yake riƙe da makamin shi kuma mariki ne, gwani ne a wajen iya sarrafa wannan makamin. Wal mani'u mafqud, kuma abin da yake hana makamin yayi amfani an gusar da shi. To haslat bihi nikayatu fil adu, wato sai a samu dacewa da ba da kariya akan maki. Idan mutum yana riƙe da makaminsa cikakke, sannan kuma ka iya sarrafa makamin, dan ko an baka bindiga ka tushe baka yi halbawa ba, kaga ba ta da wani amfani ko? To amma idan ka iya halbin, ga bindigar, ga kaltushan, ga kuma ƙwarewa, sannan kuma duk abin da zai kawo matsala ta kattai aiki to an gusar da shi. To kaga abokanan gabanka ko abokin gaba to sai dai yayi haƙuri, ba yadda yayi da kai. To haka duk lokacin da mutun ya riƙe addu'a, duk lokacin da mutun ya riƙe addu'a, ya kiyaye lokutanta, ya kiyaye ladabinta da kuma abin da Allah yake da buƙata, ya rarashi Allah a ciki, to sai makiyansa sai da su dinga kallo. Kana karantawa ta'awizat kullun sai dai a ganin ganinka kana ci gaba a rayuwa. Malace wa mata takhallafa wahid min hadhihi salasatu takhallafa at-ta'thir. Daga lokacin da ɗaya daga cikin ababen nan guda uku aka samu jinkiri, ba ɗaya daga cikin ukun nan, ma'ana makami bai cika ba, ko kuma wanda yake sarrafa makamin bai kware ba wajen sarrafa makamin, sannan kuma akwai abun da ke iya sanya wannan makamin yayi amfani, to malace takhallafa at-ta'sir, sai amfanin makamin yayi tasiri, sai ya ma'ana sai ya ba da tasiri, sai zamanto ma'ana idan mutun yayi addu'a shi bai kware bai doki salo na addu'a ba, yayi kai tsaye, bai yabi Allah ba, Allah na son yabo, bai fadanci gaban Allah subhanahu wataala ba, bai lallashi Allah subhanahu wataala ba, ba wani aiki da gabatar na ƙwarai, kawai shikenan, kawai haka kawai mutun yana karewa sallah, ya Allah mu dai ka ba mu kuɗi, Allah ana tayi ba da mu ba. Kaga irin wannan ba kaga bai doki hanya ba, bai kama hanya ba, zai shekara dubu yana addu'ar ba ta tasiri saboda bai kama hanyar ba ko. To malai yake cewa fa idza kana ad-du'a fi nafsihi ghayru salihin, Idan addu'ar da mutun yayi amfani da ta ba ta kirki bace, jabo ce. Kun san akwai addu'a jabo, ko kuma ita akwai addu'a jabo. Ai mun karanto hadisan da aka danganta da annabi da ba su inganta ba. To cikin komai ma akwai jabo. Yanzu in baka yi hankali ba, in ka ɗauko yan gargajiya dama maka arme, ko ka shiga uku. Kawai sai a takaji ana ta Allahumma alif bainahu wa baina, Allahumma alif bainahu wa bainaha kama allafta baina Fatimata wa Ali. Sai ka rasa abu ina ya Allahumma alif bainahu me yake kama allafta baina Musa wa Safiya. Ina ya samu wannan abun? A hadisi ko da ifi babu wannan abin da annabi ya karanta, sigan ma ba za a yi ba. Sai ka kawai a tashi dai, an tashi an abun nan buƙatar dai a nan ba da canja a sa aljihu. To kaga addu'a akwai ingantacciya, akwai kuma da bata inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw da'i lam yajma'a baina qalbihi wa lisanihi fi du'a, ko kuma mai addu'a bai hada zuciyarsa da halshensa ba, abin da ke zuciyarsa ya sha bamban da abin da ke saman halshensa a wajen addu'a. Aw kana thamma mani'u min al-ijabati, ko kuma a can in ga an ce thamma bi ma'ana can. Ai wannan kalmar ta ne mata a cikin alqur'ani, kalmar thamma so nawa? Na'am, kalmar thamma ta mai mata alqur'ani, ina muhaddata so nawa? Biyu. Da ina da ina? So uku ne. Kalmar samma cikin qur'ani so uku ce. Na farin akwai cikin suratul Abasa ko? Muta'in thamma, a can Allah ya ce a ina kenan sama da bakwai, aminu amintacce ne. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ta uku ha shu'ara. Aha, wa barakallahu fika. Wa azlafna thamma al-akhir, ba su da tauri cikin Qur'ani, babu ta huɗu. To malaka ta au kana thamma mani'un min al-ijabati, ko kuma can akwai abun da yasa ke hana karɓan addu'a, ko cin haram. In mutuna cin haram bi da zai addu'a Allah ba zai karɓa ba. Daga kaka tara dukiyar mutane ta haramun, kawai Ramadan ya zo ka haye jirgi ka tayi umra ka ce Allah zai, wallahi Allah bai ba a karɓa. Ba ta tahiya. Dole sai kai ka da inna Allah ya'murukum an tu'addi al-amanati ila ahliha. Ba yadda za a yi mutun ya ci zali ya karɓi Allah, Allah ya bashi bai bashi. To kaga cin haramun na cikin abin da ke sanya addu'a mutun ta ki karbuwa, ko kuma gaggawa ce kai mu dai mun ta roƙon Allah dai mun ta roƙo har yanzu dai na kasa hada miliyan guda, na ta roƙon Allah. Wata kila miliyan aka baka ba alkhairi ba ne gare ka. To malace lam yahthil al-asr, har abada in aka samu addu'ar bata inganta ba, sannan wanda ke yin addu'ar bai hada zuciyarsa ba da halshensa, sannan kuma akwai abun da ke hana addu'a an karɓan addu'a, to malace har abada ba zai samu tasirin addu'ar ba, ma'ana ba za a samu biyan buƙata ba. Jama'a mun fahimta? Haka ana buƙatar duk lokacin da zaka yi addu'a ko lokacin da zaki yi addu'a, to ki lura cewa addu'ar da zaki yi amfani da ita ta tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Sannan kuma ki hada zuciyarki da mi da halshenki, sannan kuma ki nisanci abin da ke jayo Allah ya ki karɓan addu'ar mutum. Sai fasali wanda yake doke da bayani mai girman gaske, shine fasali akan abin da ya shafi ilakar addu'a da kaddara. Akwai kaddara kuma akwai addu'a. Mun karanto a baya cewa a kaddar addu'a tana mayar da kaddara ko kuma ta juyar da ita, ko kuma su tarkici har zuwa lokacin da Allah ya ga dama. To mal cewa hahuna su'alun mashhur, a nan fa wannan gabar akwai wata tambaya shahararriya sananniya, wa huwa anna al-mad'u bihi in kana qad qaddara lam yakun buddun min wuqu'ihi. Cewa abin da mutun yake zai roka shine al-mad'u bihi, abin da mutun zai roka in kana qad qaddara, in har Allah ya kaddara shi, lam yakun buddun, to ba makawa min wuqu'i sai ya abu. Abinda mutun yake roko in har Allah ya kaddara masa zai wakana, to ba makawa sai ya wakana da shi. Da'a bihi al-abdu aw lam yaɗu, bawa ya roƙi wannan abun ko bai roƙa ba. Wannan wata mas'ala ce wanda wasu daga cikin malamai suna kore al-akhdhu bil asbab, Cewa riko da sababi ba sai mutun ya riko da sababi ba. Ma'ana wai a fahimtar su duk abin da Allah ya kaddara zai same ka, to ka roki Allah ko baka roki Allah ba, wannan abun sai ya samu. Ko kun fahimta? Sawa'un wa in lam yakun qaddara lam yaqa, in kuma Allah bai kaddara maka ba abu kuwar wannan abun, to ba zai faru ba. Sawa'un sa'ala al-abdu am lam yas'al yas'aluhu, bawan ya roka ko bai roka ba, in Allah ya ce ba za ka samu ba, to ba za ka samu ba, ko da ka roka. Ko mun karanto a baya cewa addu'a tana kawo abunda tana gudda kaddara. Kaga kenan kamar akwai tunka da walwala a zancan. To shine malan zai walwale saboda kad ka zauna baka addu'a. Da wasu suna kafa hujja da cewa ai ko Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo wajensa ya ce masa, "Eh, me kake da buƙata?" Yace in dai wajenka ne ban da buƙata, in har a wajenka ne ban da buƙata. Sai ce to ka roki Allah mana. Sai ce ai Allah ya san halin da nake ciki. Da haka Annabi Ibrahim bai addu'a ba. Malaman hadisi suka ce wannan gaba ɗaya labarin ƙarya ne, bai inganta ba. Eh, zuki ta mallace ƙarya ce aka danganta wa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ayin kan lura Qur'ani cike yake da addu'o'in Annabi Ibrahim ko? Gashi a Bakara ya roki Allah subhanahu wataala, a cikin suratu Ibrahim ma ya roki Allah, a Ra'd ma ga addu'ar Annabi Ibrahim. Haka ita addu'a ana son mutun ya zamanto mai yin addu'a. To fa zannatu ta'ifa, mace sai wasu daga cikin wasu tawaga, wata ƙungiya ta yi tsammani sihhat hada as-su'al, ingancin wannan zancen cewa kakka dawo da kanka yin addu'a. In Allah ya kaddara sai ka samu, sai ka samu, in kuma Allah bai kaddara ba, to ko ka shekara kana addu'a ba za ka samu ba. Wasu suna tsammanin wannan zancen gaskiya ne. To fatarkat addu'a, sai suka bar addu'a, ba sa ma roƙon Allah subhanahu kasa akwai da su ba su roƙon Allah ma kwata kwata, sai suka bar addu'a. Wa qalat, sai suka ce la fa'idata fiha, ita addu'an ba ta da ma wani amfani, saboda abin da Allah ya rige ya rubuta maka, to ko ka roƙa sai yawa, ko ka roƙi Allah ya tsare ka sai yawa kana kanka. Sannan kuma abin da Allah bai ce ba, ko ka roƙa ba zai bayar ka ba. Daga to me amfanin yin addu'a? Kaga wannan wata falsafa ce da ake so a juyo mutane tunani game da barin roƙon Allah subhanahu wataala. Kuma shi Allah ya ce a roƙe sa. Allah yake cewa ku roƙe ni ko zan karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati jahannama dakhirin. To kaga ashe yin addu'a na ibada ne ma ko, kamar mun karanta a baya. Malai yake cewa wa haula'i ma'a farti jahlihim wa dalalihim, ma wa'annan fa masu wannan tunanin tare da tsananin jahilcin su da kuma batarsu, suna cikin mafi tsananin jahilci. Jahilci ya musu riga da wando har da hula, yayi kaka gida a zuciyarsu da kuma kwakwalwarsu. Sannan kuma ga suna cikin bata, ba sa fahimta, mutanaqiduna, suna ciki suna tinka da walwala a zancen su. Duk me wannan ra'ayin cewa addu'a bata da amfani, to wannan daƙiƙi ne, jahili ne, sakayin ka mota ne, sannan kuma batacce ne, bata bayyananniya, sannan kuma a cikin zancensa akwai tinka da walwala. Fa idza tarada madhhabihim, fa inna tarda madhhabihim ay madhhabuhum yujibu ta'til jami' al-asbab. Domin tafiya akan mazhabarsu yana roshe gaba ɗaya riƙe da sababi. Idan mutun ya riko akan wannan mazhabar, to kamar yana gusar da, yana roshe al-akhdh bil asbab. To malam sai ce bare a musu raddi ta hanyar ilimi da hankali. Kasan wani lokaci kai wa mutum raddi ta hanyar hankali ya bi ka kawo masa ayar Qur'ani. Akwai wanda in ka shekara karanta masa Qur'ani bai fahimta, amma in kai masa ta hankali, kai masa gwari gwari, dalla dalla, billa billa, sai ya gane. Ko kun fahimta? Akwai wanda su waje musu wa'azi ba a karanta Qur'ani, ba sai ka karanta aya ko hadisi ba, a'a, kai musu wa'azi da ka sai su fahimci zancen. Ina ba da kun fahimta. Yau gashi wani mutun ya zo, wani samari matashi ya zo wajen Annabi yana buɗe gaba, ya ce Annabi, so nake ka bani damar na je in yi zina, ba abin da nake shawa sai zina. Sahabbai har za su kai duka gare shi, za su doshe shi. Sai Annabi ya ce ku buɗe masa, ku bar shi yaso. Sai ya zo wajen manzon Allah san ya zauna, Annabi ya ga ya natsu.
Sai ta masa, wane yanzu zaka so ai zina da mamaka? Yace ina, Allah ya kiyaye, ai ban fata. To ƙaunar kafa? Yace ina, bai shawa, bai fatar haka, bai so. Yayar kafa? Bai matarka. Sai da annabi ya kare masa karatu a hankalce, sai ce ai wanda zaka yi zina da ita matar wani ce, ko uwar wani, ko diyar wani, ko ƙaunar wani. Kaga ba a karanto masa aya ba, dan wala ta qarbu zina ba ta aiki a nan, bai gane ta, baya fahimta. Amma sai aka ce to yanzu kaddara wanda za a yi mahaifiyarka ce, gwari gwari kenan. To sai ya fahimci karatun ashe babu kyawu. Sai ce to annabin Allah, roƙa min Allah. Sai manzo Allah ya bugi kirjinsa, sai ce wallahi sai da na mutu, sai da ya zo ƙarshen rayuwa duk duniya ba abin da tsira kamar zina. Kaga ba ya karanto mai aya ba ko hadisi, za a mai karatu ne a hankalci. Sai malam yayi musu raddi a hankalce, sai ce to fa idza kana ash-shababu fa yuqalu li ahadihim, za a ce da wanda ya gaskanta wannan zancen, in kana ash-shaba'u war-rayyu qad qaddara laka fala budda min wuqi'ihima akalta am lam ta'kul. To in haka ne, koshi ta hanyar cin abinci ko kuma koshi ta hanyar shan ruwa shine arrai. Ya ga ce arrai shine mutun ya sha ruwa ya ji ya koshi. Ashaba'u kuma shine koshi ta hanyar cin abinci. Shi yasa daga cikin sifa ala wadni fa'alan, wanda ya koshi sai a ce masa mi shab'an, koshashe. Wanda ya sha ruwa ya koshi kuma sai a ce masa mi Rayyan. Ma'anar Rayyan wanda ya sha ruwa ya shine ma'anar Rayyan, sifa ce ala wadni fa'alan. Mun bayyana. To idan koshi ta hanyar cin abinci da kuma shan ruwa qad qaddara laka fala budda min wuqu'i ma, Allah ya kaddara maka ba makawa sai sun wakana gare ka, akalta am lam ta'kul, ka ci ko baka ci ba, ka ci ko baka ci ba. Ma'ana in dai da gaske ne kai addu'a ko baka yi addu'a ba, abin da Allah ya rubuto maka zai faru gare ka, ko kuma abin da kake roƙon Allah in Allah ya kaddara ba zai same ka ba, ba za ka same shi ba. To sai a ce shi ma koshi, shi koshi ai sai an take koshi ko? To sai mutun ya daina ci, ya daina shan ruwa, sai ya jira Allah ya kosar da shi. Kun bai ci karatun? Tunda addu'a ko ka roƙa ko baka roƙa ba, abin da Allah ya kaddara shine. Allahul mahfuz Allah ya rubuta koshinka ta hanyar cin tuwo da kuma shan ruwa. To shikenan sai ka daina cin tuwo, ka daina shan ruwa, sai ka jira ka ji ka koshi. Kaga ai wasu raddi ami a hankalce kenan ko? Sai ma ta wa in lam yuqaddira lam yaqa. Da haka in ba kaddara maka ba koshin, to ba zai wakana gare ka ba. Akalta am lam ta'kul, ka ci ko baka ci ba. Ina ba ta mun fahimta. Wa in kana alwaladu qaddara laka, in ko dan da samun da Allah ya rubuta maka zaka samu da, to fala budda minhu, ba makawa sai ka same shi. Wa ta'ata az-zawja wal amata am lam tata, kai kwanciya da matarka ko baka yi kwanciya da ita ba, tunda Allah ya rubuta cewa zaka samu dan da, sai ka zo da yin aure. Maganar kenan ko? Magana wannan shine magana ta hankali. Tunda Allah ya rubuta, kai an rubuto maka a lauhil mahfuz cewa zaka samu dan da, zaka samu diya, to shi ga ce to tunda damun ko kai auren ko baka yi auren ba, damun diyan tunda Allah ya rubuta maka sai ka same shi, sai ka yin auren ka, sai muga kana samu dan dan. Mun bai ci karatu? Yin auren ko kuma kwanciyar da matar, al-akhdhu bil as, hanyar samun mice ce dan, cin abinci hanyar samun miye koshi, shan ruwa hanyar samun kusan da kishirwa ne ko? To haka ita ma addu'a hanyar samun biyan buƙata ce. Mun bai ci karatu? Shine abin da malam yake so ya nuna muna. Sai ke ta wa in lam yuqaddir lam yakun, in kuma Allah bai kaddara maka samun dan ba, in ka tara mace 100 to baka samu dan dan, saboda Allah bai rubuta maka ba. Fala hajata ila tazawuj wa tasarri, da haka babu buƙatar sai ka yi aure ko sai ka nemi sadaka. At-tasarri sadaka, ba buƙatar mutum sai ya nemi koyan gaya aji. Aka sai mutum ya zauna wansa kawai ya jira Allah ya saka masa ma'idatan minas sama'i. Ko kuma ka jira ai maka irin na Maryam uwar Annabi Isa, kai ma anna laka haza. Kaga hankali ba zai ɗauka ba ko? To ai a ƙarshe malam yake cewa wahalun majar da kuma makamancin wannan.
Ai da makamancin wannan, sai ka auna kiyasi a wannan cewa tunda Allah ya rubuta sai kai kuɗi, to ka zauna ka bar tahiya kasuwa. Kawai kaka buɗe shago, kaka kasa komi, sai ka jira kawai su zaka. Suna zawa? Impossible. To haka ita ma addu'ar kaga tana da matsayinta kenan. Shi al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Riko da dogaro, riko da sababi bai sanya mutun ya gusa da tauhidinsa. A'a, bal ma labudda bil akhdh bil asbab. Dole sai ka riki sababi. Yadda ka san ba ta yiwa kana zaune baka da lafiya kace a'a kawai kai Allah ke ba da lafiya, kuma ka dogara Allah zai baka lafiya, kuma baka shan magani. Kaga wannan hauka ce. Wannan sakar kana jin yiwa kace a'a ai Allah shine yut'imuni wa yusqini, ko shike ciyar da ni shike sha da ni, to kai ka jira Allah ya turo abincin ka ci, ko kai ka ji ka koshi. Kaga ba zai yi ba kenan, ko ba zai yi ba. Dole sai ka buƙaci abincin. Kuma ce fa hal yuqalu hadha aqilun aw adami? Malai yayi tambaya, yanzu ku ake tambaya ku masu karatu. Sai malai ce wannan zancen da muka faɗa, shin me hankali zai iya faɗar haka? Ko kuma dan mutun, jinsin mutun zai iya faɗin wannan, cewa kawai ko kai aure ko bai kai aure ba, tunda Allah ya rubuta maka dan sai ka same shi, ko ka ci ko baka ci ba, tunda Allah ya kaddara maka sai ka koshi, sai ka koshi. Eske mai hankali zai iya faɗan wannan? Ko kuma mutun sai ce bal al haywanul bahim, ma ce hatta dabba, al haywan al bahim, dabba take bata da hankali, mafturun ala mubasharati al asbabi, ita kanta Allah ya gina ta akan riko da sababi, allati biha qawamuhu wa hayatuhu, saboda da wannan sababin ne yake mutun yake tsayuwa akai kuma yake rayu akai. Bi ma'ana labudda bil akhdh bil asbab, dole sai kai riko da sababi. Mutum ba zai zauna ba haka shi kadai ya ce kawai a'a babu sababi, kawai shi kawai ya riko da. Akwai an samu lokacin a Misra, an samu masu wata aqida a shekarun baya, suka fito suka ce ai babu akhdh bil asbab, mutum ba ma sai yayi addu'a ba, saboda shi Allah shine ke a komi, zaka kai ka jira Allah shi ma komi. In suka kana ta kasuwa ce wancan kafiri ne, saboda mi yana ta kasuwa, saboda bai yarda ba Allah ke bayarwa. In baka da lafiya kana shan magani, sai ce a'a ba su yarda ba Allah ke, in ka sha masa ce baka yarda ba Allah ke warkarwa. Shi kuma shi Allah shine ya sanya shan maganin hanyar samun waraka. In kuma mutun yana cewa a'a maganin ne ya warkar da shi ba Allah ba, to kuma wannan shirka ta cikin tauhidi. Wannan ya sanya sarkin wannan lokacin a Misra sai ya sa aka kame su, aka kai su gidan kwaso, har ma aka so a yi filmaking su, sai suka hana a doki shehin su. Yake suna da shehi wanda yake ba da kariya, ana kiran su albarmawiyya. Shehin su yana ba su, suna ba shehin kariya, suka tattare. A ƙarshen da gaba da aka tattare yan iska aka sa cikin gidan kwasu. Saboda sun kareta Qur'ani, sun kareta Qur'ani. Wannan ya sanya sai aka hana musu abinci. To gidan kwason sama da ƙasa ne, etaji ne. To waɗanda ke saman sai suke tausaya musu, in aka musu abinci sai su zuro musu abincin. To wannan hosheyi sai ya ƙara girma da kuma ƙara gyara rawaninsa, cewa ai wannan na cikin karama ni tawa shehi. Saboda ma kaga yadda Allah ya saka mu Annabi Isa ma'idatan minas sama'i, to mu ma Allah ya saka mana ma'idatan minas sama'i. Ko kun fahimta? A ƙarshe dai aka hukunta akan kashe su shine mafi a'ala, saboda za su kawo shakku a cikin rayuwa. Da haka in ka dibi tarihin Annabi cike ke riko da sababi. Manzon Allah baya wasa da riko da sababi. Daga ciki misallai, Ubangiji yake cewa washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga washawirhum fil amr, in al'amari ya taso na rayuwa, to kai annabi kai shawara da sahabbai. Wannan da Allah ba riko sababi ba ne. Kaga ana son a zauna a tattauna saboda a kama makamashi. Sai ce in ka tashi zartar da al'amari to ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Abu nabi Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Ku tana da makiya, wa'iddu lahum, ku tattali, ku tanadi gare su, mastata'tum, iya gurgudan ku, min quwwatin, na kayan yaki, iya gurgudo ku tana da. Kaga wannan Allah yana karanta da mu miye al-akhdhu bil asbab. Dan Allah ya ga dama To ai ba sai an tana da kayan yaki ba ko? Ba a cewa su Usman su ciyar, su Umar su ciyar, sai dai kawai a fito wajen yaƙin ko kuma musulmi su yi nasara. Amma sai Allah ya ce a'a, a fitar mi ta kubba, a gyara, a shirya. Abu na uku, Allah da kansa ya kira masu imani ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfuru thibatin aw infuru jami'a. Kaga khudhu hidrakum, ana kuri taka tsantsa. Me ake nuna mana? Riko da sababi. Sannan kuma kadibi tarihin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi gari, zai hijira. A yaushe annabi ya bar garin Madina, Makka? Na'am, da dare, cikin dare ko? To ai wannan duka cikin al-akhdhu bil asbab ne. Kuma da kakin ya fita sai da zo gidan Abubakar ne Siddiq a lokacin da ba a saba ganin manzon Allah a nan ba. Ya iske manzon Allah da ya iske Abubakar Siddiq da iyalinsa, har ya ce wa Abubakar kai musu umarnin su tashi. Sai ya ce manzon Allah iyalina ne, sirrinka annabi sirrina ne, kuma sirrina sirrin su, ba za su iya bayyana sirrinka ya Rasulullahi ba. Annabi ya nemi tago, aka nemi Abdullahi bin Urayqit, aka yi jinga da shi, aka ba sa kuɗi, aka nemo taguwa. Duka wanda an ga dama da Allah ya ga dama kawai babu akhdhu bil asbab. Sai manzo Allah ya bai fito garin da sahi kawai ya ce ma Abu Jahal, to kai Abu Jahal, mun yi Madina. Ko kuma baita? Amma sai aka riƙe sababi saboda ana buƙatar akai da wata manufa. Sannan kuma kadibi kissar Annabi Yaqub da ƴaƴansa lokacin za su je ƙasar Misra wajen sayan abinci. Su 11, ƴaƴa guda 11 za su zo Misra. Sai musu nasiha ya ce ya bunayya wa ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu. Kaga wannan al-akhdhu bil asbab ne. Iyansa guda 11 suka kamo hanya za su tafi Misra, sai ce to ga wasiyata, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ƙofa ɗaya. In aka gan ku iya mutun guda masha Allah kuma tasa jarumai haka, to bakin mutane zai yawa akan ku. Kaga al-akhdhu bil asbab kenan ko? Sai ce to wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga kofofi daban-daban. Sai ce amma wa ma ughni ankum min Allah min shay, ban iya ban gwadatar da ku game da abin da Allah ya kuta, abin da Allah ya kaddara zai wakana da ku sai ya faru da ku. Jama'a, ya faru ko bai faru ba? Ai riƙe su aka ce kun yi ayyuta hali'iru innakum lasariquna ko? Kaga abin da Allah ya rubuta dai ya faru, duk da nasiha da shi baban yayi. Abu na gaba, mahaifiyar Annabi Isa lokacin da naƙuda ta zo mata a suratu Maryam, fa jaa hal mahadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mitu wa kuntu nasiyan. Sai Allah ya ce mi fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki. Sai aka ce wa huzzi ilayki tusaqit alayki bihi tusaqit rutban janiya. Wannan kalmar da Allah ya amfani da ita ana nihin al-akhdhu bil asbab ne. Lokacin da naƙuda ta zo mata, sai ta yi da na sai take gurin ina ma ta mutu, ina ma a ce mutuwa ta yi da wannan abun ya faru da ita. Lokacin da ta haihi yaron sai ya kira ta, aka kira ta da kasanta kar ta ji tsoro. A ƙarshe sai aka ce ki girgiza icen itaciyar dabino. Kaga da Allah ya ga dama sai ya turo mata dabino daga sama ko? Amma saboda an nuna maka cewa kakka zauna baka motsi, sai kai riƙon sauƙi. In baka da lafiya je likita, sai ka roki Allah ya baka lafiya. Talauci ya maka yawa, kama kasuwanci ka sa Allah ka ta addu'a. Kana son ka zama malami, to riƙe littafai, dan in an tara maka maktabat, in baka yi baka ya zama malami ko? Dole sai ka yi karatun. To sai ka sa Allah gaba cikin al'amarin naka. Annabi Lutu shi ma ai Allah yayi umarni da ya riko sababi. Allah ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad. Wannan al-akhdh bil asbab ne. Lokacin da Allah ya so ya halakar da mutanen garin, sai Allah ya ce wa Annabi Lutu ya kama iyallansa ya bar gari da dare. To me yana barin gari da dare? Kaga akwai hikima a ciki, riko da sababi kenan. Annabi Musa shi ma Allah ya taba ce masa ya bar ya abun nan, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttabi'un.
Allah ya ce masa ka bar ka ja bayuna ku bar gari cikin dare. In Allah ya ga dama kawai sai Allah ya ce masa ka bari da sahi Fir'auna na gani ka hita. Amma saboda al-akhdhu bil asbab sai kuma aka fita cikin daren. To da haka jama'a kaka zauna baka riko da sababi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malai yake cewa fal hayawanatu aqalu wa afham min haula'i alladhina hum kal an'am. Duk mai irin wancan tunanin, to malai yake cewa watan al hayawanat, dabbobi, aqalu sun fisa hankali, wa afhamu sun fisa fahimtar karatu da rayuwa, min haula'i alladhina hum kal an'am, daga wayancan fiye daga wayancan su kamar dabbobi. Ashe duk wanda yake tunanin cewa addu'a ba ta da makami game da abin da Allah ya kaddara, kai addu'a ko baka yi ba abin da Allah ya rubuta zai same ka, to wannan dabbar ya fi shi hankali. Jakin gidansa ya shi shi fahimtar karatu, ya bisa gane Allah subhanahu wataala. Ko kun bayyana kazar gidansa ta fi shi nagarta da wayo a rayuwa, sakare yake tafiya a cikin duniya. Bal hum adallu sabila, mace kai ku dai jik da kyau, sun fi da jakkai da dabbobi wata bacewa akan hanya. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Kuma na ga Malam Jabir na tashi tsaye da alamu lokaci yayi, a nan ya kamata mu kwana insha Allah, sai kuma wani sati mu dora akan bayani dai har yau alaƙar addu'a da kaddara. Ya akwai alaka mai ƙarfi tsakanin addu'a da kaddara. Kakka wasa da yin addu'a, kuma kaddara da Allah ya kaddara maka zai wakana, amma addu'ar tana amfani. Allah subhanahu wataala muke roko da ya sanya mu wanye wannan duniyar lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiga muna cikin al'amuran mu baki ɗaya. Ya Allah, kai ne wanda idan aka roƙa kana karɓa, kuma Allah kai kace a roƙe ka. Allah ka san mu, ka san bukatun mu. Allah ka san mu, ka san bukatun mu. Babu da wani ƙarfi da dubara sai kun kai ya Allah. Allah kai muke roƙo dare da rana, Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Allah ka iya mu abin da ba ma iya kawo nan mu. Allah ka iya wani abin da ba ma iya kawo nan mu. Ya Allah, wannan ƙasar kaga irin halin take ciki ya Allah, kullum cikin kai hare-hare ake. Ya Allah, duk wanda yake da hannunsa a wajen kawo hari a cikin wannan ƙasar, ya Allah ka kawo mana ƙarshen sa a rayuwa. Allah kai mana maganin sa. Allah kai masa abin da ya dace da shi. Ya Allah, in mun san sa ko mu san sa ba, duk wanda yake ka gudunmuwa wajen a kashe musulmi da sojojin mu, ya Allah ka sa su, ka san inda suke. Ya Allah kai kake yi ba mu a iyawa. Ya Allah kai musu abin da ya dace da su. Ya Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ma'auratan mu baki ɗaya Allah ka ƙara rayuwa a cikin zamantakewar rayuwar auren mu. Wa'inda ba su da Allah ka ba su mata na gari, in mata ne Allah ka ba su mazaje na gari. Masu neman ƙari Allah ka taimake su. Ƴan kasuwa Allah ka sanya albarka a kasuwancin su. Allah ka yi musu buɗi buɗi mai kyau. Allah ka sanya albarka a rayuwar mu. Allah ka sanya albarka a zuriyar mu. Allah ka sanya albarka a karatun mu. Allah ka sanya albarka a ilimin mu. Ya Allah ka cire mana gilli da hasada a zuciyarmu. Ya Allah ka cire mana gilli da hasada a zuciyarmu. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka iya mu da iyawarka. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka taimake mu, ka taimaki iyayenmu. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu zunubansu. Mu ma Allah ka gafarta mana namu kurakuran. Ya Allah ka sanya aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya. Ya Allah ka sanya aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.